الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وبارك لنا فيه يا رب العالمين. وبعد، يا رب زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبكي عم لطول مسافتي. وبعد، yau 19 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina 1445, wanda ya yi daidai da 29 ga watan uku, miladiyar haihuwar Annabi Isa 2024. A yau muna ranar Juma'a, Juma'an mu ta uku a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Haka na ce, 29, yau 29 ga watan uku, miladiya 2024, haka na faɗi. Azumin ya buge Malam Bashar ne ina san ga al'ada duk ranar Juma'a tana da tsananin zafi ƙwarai da gaske, domin banda ɗan adam da mutum da aljan, duk wasu dabbobi yanzu gabansu na faɗuwa, hankalinsu na tashi. Hadisi ya tabbata a ranar Juma'a za a yi tashin alƙiyama. Ɗan adam ne kaɗai yake shantakewa, yake mai da kanshi cikin wasanni da rashin damuwa da rashin komawa zuwa ga Allah. Hadisi ya tabbata cikin Muwatta Imam Malik, duk ranar Juma'a duk wani dabba yanzu hankalin shi a tashe yake, tsammani yake kan rana ta faɗi za ta faɗa a inda ta fito ne. Amma ɗan adam ko baya wannan tunanin. A mun haɗa wannan yammaci na Juma'a a wannan masallaci mai albarka na Hajiya Amina Aminu, wanda yake daura da gidan marigayi malaminmu, mahaifinmu a Sheikh Abubakar Abdulkarim, tsohon limamin Tudun Wada, a kan titin Samina Karot, sabon garin Tudun Wada, Kaduna, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A har kullum kafin mu shiga karatu mukan yi tambihi da faɗakarwa da iza, musamman 'yan uwa, ga watan Ramadana ya kawo gangara, wato aski ya kawo gaban goshi, goma na marmari ya wuce, na wuya ma ana ciki, na goshin sallah ma ana ciki. Saboda haka za ka ga tun ana ɗaukin azumin, tun ana marmarin shi, yanzu an koma ana sura kwana nawa ya wuce, ina ma ya shuɗe. Duk da na je gyaran mota ina jin wasu a wurin gyara yana cewa shi ina ma da azumi 300 ake yi, wai ya ga yana ajiye kuɗi, gwauro ne, ya ga wai ya tara kuɗi a wannan watan, wai ina ma a ce azumi 300 ake. Sai wani a gefen shi ai dan kaza kazan ka da duk dangin ku arna ne, dan ba za su iya ba. Idan ana azumi 300, shi wai kawai dan ya ga yana tara kuɗi yana saving. Eh, wani ya ce dan bai da mata ne, da zai ga yadda yake kashe kuɗin ma ya eh ina ma a ce 300 ake. Sai na ce mai yin zai lissafa da na filfilin da zai yi kan wata shekara ta zawo zai yi 300. Yanzu ya riƙe kawai irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Litinin da Alhamis kawai. Sannan ya riƙe ayyamul bid, kwanaki uku na tsakiyan wata, 13, 14, 15. Sannan ya riƙe na ƙarshen mako. Za ka samu a duk wata ƙaranci zai yi azumi guda nawa? Zai yi ga bibbi biyu a kowane sati, ya yi biyu, yana da shida, takwas, Ga guda uku na tsakiyan wata, 12. A duk wata yana azumi 12. A shekara yana nawa? Ƙwarai da gaske, ko bai yi na wata uku ba, ya kamo hanya. Amma akwai wa'inda yanzu da muna sauke muna ida azumin watan Ramadan, a roƙe shi sitti Shawwal zai ce wa ya kashe? Wai wai wa ya kashe? Ai sai ya kashe wani yake ake azumi. In ba Ramadana ba wa ya kashe? Wa iyazu billahi. Mutum ya rage wa kanshi ta goma shi da lada. Wai fatawan wani malami, a'a, ta'addancin wani malami dai. Hadisin ingantaccen hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce ba za ka yi wai a ture shi tunda Imamu Maliku bai ruwaito ba. Wannan ta'addanci ga addini ne. In kai ba za ka yi ba, kai ma kana gudun azumin irin yan shantakakku ne sai ka kai, amma kakka hana wani ya lada. Yanzu duk ladan azumi a ce kakka yi sitti Shawwal, sai ka ce ni ba zan yi ba, ladan ya ishe ni. Amma wani idan yana ƙoƙari ya yi, kaka hana shi. Wani ma can baya da ya yi, sai ka sa ya faɗi mugayen maganganu da suka ɓata azumi. Wannan kuskure ne. Allah ya tsare mu ya kare. Wato yan uwa, an kawo gangara ƙwarai da gaske. Gagari kullun zafin rana ninkuwa yake. Wannan ya nuna insha Allah muna daga cikin wa'inda Allah zai amsho cikakkun ibadunsu ƙwarai da gaske. Na daga cikin alamun ansuwan aikinka shine ka ji a jikinka cewa kana aikin. Ka ji a jikinka cewa kana yi. Ai aljanna mai Annabi ya faɗi, huffatil jannatu bil makarih. Ita aljanna an ƙawata ta da ababen wahala. Wai duk wanda kaga ya dimfari aljanna sai da ya sha wuya. Ita kuma na an ƙawata ta da ababen ƙawa da ado da shantakewa da jin daɗi. Duk wanda kaga Aisha a aljanna wallahi ya sha wahala, ya ji jiki tukunna. Kamar yanzu a duniya ne kaga mutum da ilimi ko ka gan shi da kuɗi, rana ɗaya a kwance kawai ya samu, ina ba zai yi ba. Duk wanda kaga ya samu wani abu to ya sha dare ya sha rana, sai ka ji jiki. Haka aljanna, haka ladan nan da kake nema na azumi, sai ka wahala, ka wuni da kishirwa da yunwa, Allah ya cika maka ladan. Allah muke roƙo ya ayinshi ibadunmu, ya cika mana ladanmu na azumi, ya ninka mana da waɗanda muke ciyarwa muke buɗe bakantar da su. Allah ya ninninka mana, ya sa yanda muka ga wato ba baɗi mu ga kuma bara haka. A jiya muna cikin, har yanzu dai muna cikin suratu Shu'ara, muna bayani kan wato rarrashin da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa annabinsa akan bujirewan Qurayshawa a bisa rashin yin imani da Alƙur'ani da suka ƙi. Allah yake gaya masa, ai ba za su yi imani da shi ba, ko da mun saukar da shi wato ga Balarabe ya karanta shi gare shi, ba za su yi imani ba. Da ma a ce a sashen shi mun saukar da shi ba ajami ne wanda ba Balarabe ba, ba za su yadda ba. To mun saukar da shi gare ka ga Balarabe da yaren Larabci ma ba su yadda sun yi imani da shi ba. A nan muka tsaya, Alaramma kaɗan komo baya kaɗan. Yau Alaramma ya shigo mana da wato cikan kaki, ya nuna shi sakatare na gunduman Sabon Gari dai na Hisba. To muna maraba kuma muna madalla, Allah ya ƙara ɗaukaka da girma. Na'am, walau nazzalnahu ala ba'dil ajamin, sai mu tashi salaknahu fi qulubil mujrimin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walau nazzalnahu ala ba'dil a'jamin faqara'ahu alaihim ma kanu bihi mu'minin.
Da wannan alƙur'ani mun saukar da shi a sashen wa'inda ba Larabawa ba ne, da ba Balarabe muka saukar mu alƙur'ani ba, kuma ya zo ya karanta wa Larabawa alƙur'ani, ma kanu bihi mu'minin, ba za su taɓa imani da shi ba, ba za su yadda ba. Za su ce mu Larabawa a aiko mana wanda ba Balarabe ba gwari, domin duk wanda ba Balarabe ba bai kuma furta yaren Larabci. Jiya mun tsawaita bayani, shi ake kira a ajami, wato wanda yake bagware. Ba wai mai jin yaren gwari ba. In aka ce bagware shine wanda ba Balarabe ba. A ajami shine wanda ba Balarabe ba, ko da yana jin Larabci. Yanzu kaman Alaramma gwani ne ƙwararre a Larabci, duk larabcinsa ba za mu ce mai Balarabe arabiyun ba, ba ajami ne. Sa'annan mutum kuma da Balarabe ne, shi ma bai kuma iya yaren Larabci ba, ba za a ce mai Balarabe ba, ba ajami ne. Waye Balarabe? Wanda yake nasabarsa da dangantakarsa zuwa ga Larabawa kuma ya iya Larabcin gangariya, shi ake kira Balarabe. Amma duk wanda ba haka ba, ba ajami ne, ba gware ne. Da mun saukar da wannan Alƙur'ani a sashen wasu waɗanda suke ba Larabawa ba, ajamawa, kuma suka karanta muku shi, ma kanu bihi mu'minin. Allah ya ce wallahi da Quraishawan nan na garin Makka kafirai ba za su yi imani da shi ba. Allah ya ce kadhalika salaknahu fi qulubil mujrimin, ai kadhalika adkalnahu, haka muka shigar da shi a cikin zukatansu. Wato kadhalika salaknahu fi qulubil mujrimin, Allah ya ce haka muka sanya ƙaryata Alƙur'ani, muka cusa kafirci, muka cusa kangarewa da kuma musu a cikin zukatansu, ya zamo ba za su yi imani da Alƙur'ani ba. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a wurare mabambanta, Larabawan Ƙuraishawa duk yanda Allah ya bi musu ba za su yi imani ba. Mutane ne masu ɗagawa, masu kangara, masu girman kai, masu jiji da kai. Allah ya faɗi a wani guri ya ce walau fatana alaihim baban minas sama'i fadallu fihi ya'rijun laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashurun. Walau fatana alaihim baban minas sama, da za mu buɗe musu ƙofa a sama, min fadhallu fihi ya'rijun, su wanzu suna hawa sama, mu sanya matakala wa kafiran Qurayshawa, ga matakala ku rinka hawa sama ku gano Qur'anin, ku gano saman, ku gano Allah. Allah ya ce laqalu inna ma sukirat absaruna, da sun ce kawai mu an kafafa idanunmu ne, an kafe mu ne. Ma kanu bihi mu'mini, da ba za su yi imani da shi ba. Bal nahnu qaumun mashurun, da za su ce mu sihir aka mana. Da za a sanya musu matakala su taka su hau sama su gano sama, su gano inda ƙur'anin nan ya taho, ba za su yi imani ba, sai su ce sihiri aka yi musu. A wani wuri Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubla ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah. Walau annana nazzalna alaihimul mala'ika, da mun saukar musu da mala'iku, suka ga mala'iku ƙuru-ƙuru da siffofin mala'iku suka gansu, wa kallamahumul mauta, aka tada waɗanda suka mutu suka zo suka gaya musu, kai Abu Jahal, kai Abu Lahab, wallahi musuluncin nan na gaske ne, ku yadda da shi ku yi imani. Allah ya ce wa hasharna alaihim kulla shay'in qubla, muka tayar musu da komai ido da ido, gaba da gaba, suka ga iyaye da kakanninsu da suka mutu, suka gaya musu fa mun leƙo mun gano lahira, in kuka je ba ku yi imani da Allah da manzansa ba za ku sha wuya. Allah ya ce ma kanu li yu'minu illa an yasha Allah, wallahi da ba za su yi imani ba sai yanda Allah ya so. Me ya kai haka gayan kangarewa? Wanda ya mutu ya tashi ya gaya ma ya je ya gano azaba, ya gano bin Allah shine daidai, amma Allah ya ce da ba za su yi imani ba. Wannan kangara ta kai kangara ga kafiran Qurayshawa. Shine Allah yake cewa innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Lalle wa'innan da aya ta Ubangijinka ta tabbata akan su ta azaba, Allah ya riga wato ya disashe zuciyansu. Menene? Anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun.
Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Allah ya tuka shi, ya toshe jinsu da ganinsu da kwakwalwarsu da zuciyarsu. An buga stam an rufe, ba za su taɓa imani ba. To haka wasu daga cikin kafiran wannan zamanin suke. Akwai wanda ya san gaskiya wallahi, akwai daga cikin 'yan bidi'a, akwai daga cikin bujirarrun mutane, ya san sunna ita ce daidai, amma ba zai bi ba, wai in ya bi mabiyansa fa. Akwai daga cikin manyan malamanmu da suke gaya mana, wani manyan shehunnan ɗariƙa sun yi fira da shi, ya ce wallahi sunnan nan da kuke kai ita ce daidai, amma tsoronmu ba Najeriya kawai ba, akwai ƙasashen ƙetare da suka yadda da mu, suka yi imani, suka gamsu da mu. In mu yanzu muka ce mun bari mun koma kaza, za mutane da yawa za su hallaka ta sanadiyyar mu. Wa iyazu billah. Ya yadda ya mutu ya tafi akan bata, kaman Abu Talib. Abu Talib ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi addinin ka ne daidai ya Muhammad. Sanda zai mutu me yake faruwa? Kafiran Qurayshawa su ce masa zaka bi addinin yara? Ya waigo hagu ya kalle su, su ce yanzu zaka koma ka bi addinin yara Muhammadu da mutanensa? Ya juya ya ga kalli Annabi ya ce Muhammadu anta alal haqqil mubin, kai kana kan gaskiya mabayyani. Amma in ya juyo wurin kafiran Qurayshawa su ƙara maimaita mai zaka bi addinin yara? Da yake Allah bai kaddara masa musulunta da imani ba, haka ya mutu akan addinin iyaye da kakanni na kafirci. Haka Musailamatul Kazzab, Abu Lahab ya ce masa wallahi na san addinin ka, kai da ka ce Allah ya aiko ka, kai Musailama ƙarya kake, amma kai ne kake kan ƙabilan Mudar, ƙabilan mu na yadda in bi ka akan ƙaryarka, amma Muhammadu na san yana kan addinin gaskiya kuma shi mai gaskiya ne, amma zan saba masa. Kai Musailamatul Kazzab na san ƙarya kake, kuma na san abin da ka zo kake faɗi ƙarya ne, amma saboda ƙabilan mu ɗaya. Baba ya faɗi wata ƙabila ya ce sai ka ce ƙabila kaza suke da wannan, gashi sun ga ɗan ƙabilar su, amma da su bashi su ƙyale shi. To haka Abu Jahl ya gaya wa Musailamatul Kazzab, domin ya zo ya ce shi ma an mai wahayi. Mutanen Makka suka ce me wahayin da aka aiko ka da shi? Ya ce surori guda uku, daga ciki akwai suratul Fil, akwai suratu Gaun. Suka ce karanta musu, ya ce alfilu malfilu wa ma adraka malfilu laha uzunun tawilun wa famun kabirun. Ya ce shi ma ga Ƙur'ani. Abu Jahal ya ce wallahi wannan kai in aka fitar da shi muka gaya wa mutanenmu ma aka karanta musu wannan abin za su ɗauke ka mahaukaci. Bai yi daidai da na Muhammadu ba. Amma ƙabilanci da ɓangaranci suka ce ba za mu bi Muhammadu ba, kai za mu bi. Haka Larabawa suke fa. Kun san ƙabilancin da ba bai faɗi sunansu ba ya mun faɗi ba. To Larabawa sun fi duk wani mai ɓangarancin ƙabila ɓangaranci. Larabawa ba wanda ya kai su ɓangaranci da ƙabilanci. La yas'aluna akhahum hina yandubuhum fi na'ibati ala ma qama burhana qaumun idza, wato wai su la yas'aluna akhahum hina yandubuhum fi na'ibat, ba su tambayan dan uwansu sanda yayi kuwa a kawo masa ɗauki, kai ne da rashin gaskiya ko kai ne da gaskiya, wai kawai taimakon shi za su. La yasaluna akahum, in dan uwansu ya ce da Allah zo mu je ka taimake ni, zan tara hanya in yi fashi in shi zai taimake dan uwan shi. Ba zai tambaye shi kai ne ke zalunci ko kai ake zalunci ba, matuƙar dan uwan shi ne, dan kabilan su, zai taimake shi. La yasaluna akahum hina yandubuhum fi naibati ala ma qala burhana. Kawai dai meye hujjanka ba za su tambaya ba, za su taimake shi akan duk nan da zai. Wai idan ban taimaki dan uwana akan zaluncin da yake ba, to in ana zaluntar shi ma ba zan iya taimakon shi ba, in taimake shi ya zalunci. Eh, kaman Fulani su ma ba ruwansu. Eh, dan uwan shi dan uwan shi ne. Eh, kaman bai rabe Eh, shi ma ɗan uwan shi ɗan uwan shi ne. Ƙwarai da gaske. Babu cikin ƙabilun arewaci kamar Bahaushe, ba ruwan shi. In ya zo zai duba ɗan uwan shi Bahaushe ne, eh, yana da gaskiya bai da gaskiya, ba zai shiga masa ba. Amma duk wata ƙabila ka cire Bahaushe, galibi mafi yawa, ba duka ba, ana samun Bafulatanin wanda zai ga ɗan uwan shi bai da gaskiya ba zai shiga mai ba, bai raban ɗan uwan shi bai da gaskiya ba zai shiga mai ba. Amma galibi Bahaushe ya fi wannan abu, ba ruwan shi, ɗan uwan shi ne ba ɗan shi, waye mai gaskiya. To haka Larabawa suke. Larabawa su ɗan uwansu ɗan uwansu ne, wanda ba nasu ba ko shi ne da gaskiya ba ruwansu. To wannan ba daidai ba ne. La fadla ala ajamiyin ala arabi, babu bambancin ba ajame da balarabe. Inna akramakum indallahi atqakum, mafi karamci mafi kima a wurin Allah shine mafi tsoronsa. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah bai kallon launin fatanku da yaranku da jikinku da kwalliyanku, yana kallon zukatanku da ayyukanku ne. Ya khadimal jismi ijaban bi suratihi aqsir fa innaka ma'kulun wa mashrubu. Law fakkara an-nasu fi ma fi butunihim mastash'ara al-kibra shubbanan wala shibu. Ya ibna at-turabi wa ma'kulu at-turabi gadan aqsir fa innaka ma'kulun wa mashrubu. Wai ya kai mai hidima da jikinsa, kullum ka kwalliyantar da jiki, ka ƙawata ado, ka kwalliyantar da surar jikinka, ka takaita. Allah yana kallon zukata ne da ayyuka, su Allah yake kallo. Bai kallon jikinka da launinka da yarenka, a'a, tsoron Allah yake kallo. Allah yana kallon zuciya, waye mai tsoronsa. Saboda haka Larabawa suna da wannan ƙabaliya, ƙaumiya ɗin, wato ɓangaranci, cewa wane ne namu. Haka suka bu Musailamatul Kazzab akan ƙaryar shi, akan annabtansa, suka bar annabi, sun tabbatar annabi mai gaskiya ne. To wannan kuskure ne, shine Allah yake gaya mana kadhalika salaknahu fi qulubil mujrimin. Haka muka cusa kafirci, haka muka sanya girman kai da jiji da kai da bujirewa a cikin zukatan kafiran Qurayshawa. La yu'minuna bihi, ba za su taba imani da Qur'ani ba, hatta yarau, ai ila, wannan hatta din littiha'il gaya, bi ma'ana ila an yarau al-azab al-alim, har sai sun ga azaba kuru-kuru tattare da su, wa iyazu billahi, sai sun ga azaba daura da su. To wannan kuskure ne. Idan ka ga gaskiya, gaskiya ta zo maka, kakka kalli mai faɗin gaskiyan, ka kalli mai abin da yake faɗi. Idan mutum ya zo yana gaya ma magana, kakka kalle shi, ka kalli maganan. Shaidan ma ya faɗi gaskiya, annabi ya ce sadaqa wa huwa kazu, abin da ya faɗi gaskiya ne amma maƙaryaci ne. Abi Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi gadin baitul mali, abinci da ake raba wa talakawa, ake ba waɗanda suke marasa ƙarfi. Annabi ya ba shi gadi, shaidan ya zagayo ya sata. Abi Huraira ya ce lalle zai tsaya yau, duk mai ɗauki ɗaiɗaya a cikin wannan rumbun yau sai na kama shi. Abi Huraira ya yi kamar yana bacci, shaidan ya lallaɓo ya lallaɓo, Abi Huraira ya kama shi, ya ɗaure shi a cikin ginshiƙi na masallaci. Shedan yayi ta roƙon Abi Huraira kar gari ya waye annabi ya ganni, sauran mutane su ganni ƙiri-ƙiri, ka yi haƙuri ka sake ni. Abi Huraira ya ce ai sai na haɗa ka da annabi. Sai da ya ga alfijir ya kusa fitowa, shedan ya ce zo ya kai ya Aba Huraira, in karantar da kai wani abu, in na karantar da kai zaka sake ni? Ya ce meye shi? Zan karantar da kai in koya maka wata addu'a, in dai kana yin ta ni shedan da ire-ire na ba mu isa mu cutar da kai ba. Abi Hurairah ya ce koya min, gaya min abin da da shi za a nemi tsari da kai. Ya ce amma in na koya maka na karantar da kai zaka sake ni? Abi Hurairah ya ce eh. Ya koya masa a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wahama. Ya karantar da shi wannan addu'a. Abi Hurairah ya kwance shi ya tafi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gari ya waye, Abi Hurairah ya ce ya Rasulullah, na kama shedan jiya, shi ke mana sata a cikin rumbu na baitul mali, amma na ɗaure shi har ka zo ka gan shi, Ya koya min wata addu'a, ya ce in ina karantawa shi shedan da ire-irensu ba za su iya cutar da ni ba. Annabi ya ce wata addu'a ya koya maka? Abi Hurairah ya maimaita, ya ce ƙwarai, sadaka wa huwa kazub, maganar da ya faɗi gaskiya ce. Wannan addu'an in kana karanta ta, shedan ba zai rinka cin galaba yana samun wato ƙaimi a kanka ba, amma fa maƙaryaci ne. Kenan mutumin banza fajiri ma akwai irin shedan, amma ya faɗi maganar gaskiya. To haka nan mutumin banza ana iya samun maganan ƙwarai a tattare da shi, sannan mutumin ƙwarai shi ma akan iya samun jarabawa a samu maganganu waɗanda ba daidai ba ta magan shi. Saboda haka ga mai gaskiya wanda la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa, wanda baya faɗin wani abin da ba haka ba, amma suka ce ba za su yi imani da shi ba. Shi sa Allah ya ce kazalika, saboda haka ne mun ga kangarewarsu da kafircinsu yayi yawa. Allah ya ce salaknahu, muka cusa kafirci a zukatansu, la yu'minuna bihi, ba za su yi imani da alqur'anin nan ba koko da kai ya rasulullah, hatta yarawul azab alim, sai sun ga azaba mai raɗaɗi ta sauka gare su. Sai Allah ya ce mi
فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce fayatiyahum bagtatan wa hum la yash'urun. Azaban nan hatta yarawul azab alim, ba za su yi imani ba sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Shine Allah ya ce fayatiyahum, azaba mai raɗaɗin zai zo musu bagtatan, afke, ba tare da sun shirya ba ko sun san da zuwan shi, wa hum la yash'uruna, ba tare da sun sani ba. Azaba za ta zo musu bagtatan, wato a afke, ba suna ta shiri ba kuma ba su san da zuwan ba. Fa yaqulu hal nahnu munzarun, sai su ce shin mu ba za a dan jinkirta mana ba? A wai sanda azaban ya zo musu sai su ce a dan jira su mana, a dan ba su lokaci, a dan jinkirta musu a gani mana ko za su yi imani. Wa iyazu billah. Idan azaba ta zo musu bagtatan wa hum la yash'uruna, ba su shirya ba kuma ba su san da zuwan azaban ba, sai su rinka kira. Fa yaqulu hal nahnu munzarun, sai su ce shin mu ba za a jinkirta mana ba, ba za a dan daga mana kafa ba? Shin babu faɗakarwa, ba wa'azi, kawai haka za a yi mana azaba? Wa iyazu billah. Ku kalli duk faɗakarwa da wa'azi da aka zo ana musu, da cewa da suka yi ba za su miƙa wuya ba sai sun ga azaban ƙiri-ƙiri. Sanda azabar ta zo musu bagtatan kuma sai su ce ta zo afki. Yanzu ba irin shi ke faruwa ba, za a yi ta kiran wasu a ce ku ciyar da bayan Allah, ku taimaki addinin Allah, masallaci na buƙatan ku faɗaɗa shi, yana buƙatan a sabanta masa abubuwa, su ce muna zuwa, a bari wata ya ƙare, a bari wasu kaya na ba su iso ba, a bari tukunna, yanzu na yi wata hidima, a ɗan jira. Can kuma idan hukumar masallaci ko unguwan aka ɗauke kai aka gaya wa wasu ko aka zage damtse aka yi, sai su koma su rana ɗaya kawai an kama aiki, ba za a ƙara tunatar da mu ba, ba za a ƙara sanar da mu ba. Wannan duk ɗabi'a ce ta ɗabi'un kafiran Ƙuraishawa. Mutumin da aka kira shi zuwa ga Allah ko zuwa ga addinin Allah ya ce a'a, ba yanzu ba, ba yanzu ba, a dai bari tukun, a bari a jira sai wata ya ƙare. Watan ya ƙare ya ce yanzu kuma ya yi wata hidima, a bari wani wata mai zuwa. Duk wannan shaiɗan ne ke zuwa ya taraya maka bawan Allah, ya ta hana ka aikin alkhairi, ya ta sanya ka ka koma koma baya ga aikin alkhairi. Kakkai haka. A san da ya zo maka cire ka yi, Allah zai ninka maka, Allah zai maida maka. Shaiɗan zai ta jan ku, ya ta ja maka rai. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaiɗan zai ta muku alƙawari ya tarwaita muku talauci, Yanzu kuɗinka kaga miliyan 1 ne cif a account, kana cire 10,000 ka taimaka musu, zai fa koma 99 point. Ka gani? Ka bari akwai wanda zai turo maka 160,000, in ya turo kaga sai ka cire 10,000, sai ka ce a bari, a bari tukunna. Can a turo, sai kuma bayan an turo sai ka ce a to ai yanzu in kuma na cire 10 zai koma ɗari 1.1 150, to bari in bari in wani ma ya ƙara turowa sai in cire ma. Haka zai taraya maka, ƙarshe ba zai baka kai aikin alkhairi ba. Wa iyazu billahi. Saboda aka bawan Allah, duk sanda aka kira ka taimakon Allah ko addininsa ko bayinsa, nan take yi. Kullum akwai mala'iku har a cikin watan Ramadana ƙara ninkuwa suke yi. Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Allah mai ciyarwa, mai bayarwa, mai ba mutane, Allah ka ninka masa. Wanda ya ɓoye, ya hana, ya danne shi kuma Allah ka ɓata dukiya. Kullum fa mala'iku addu'an su kenan. Allah wane duk wanda yake da dukiya bai cire wani abu ya ciyar ba, Allah ka ɓata ta. Duk wanda yake da abin da zai ciyar, Allah ya cire ya taimaka wa bayansa, Allah ka maida masa ka ninka masa. Allah ka maida masa ka ninka masa. Saboda haka kana da shi, duk yanda kake da shi cire ka bayar, Allah zai maida maka, Allah zai ninka maka. Shine Allah yake gaya mana azaba za ta zo musu bagtatan wa hum la yash'urun, ba su aune ba, ba tare da sun sani ba azaba za ta zo maka. Haka kai ma kai ta tara kuɗin lahira, tafiya lahira za ta zo maka bagtatan. La ta'tikum illa bagta yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha. Wai tashin ƙiyama ba za ta zo muku ba, mutuwa ba za ta zo muku ba, sai dai ba sani ba tsammani, ba sani ba tsammani. Lafiyan kalau ka tara, ka tara, kila ma an shirya maka wani abu kan ka isa zuwa ga abin, ka tafi. Wallahi babu wa'azi kamar mutuwa. Na'am.
Wani mai gidana a so mishi waina a can gidan da safe da kashi da nama da mai shanu.
Na'am baba. Na'am. Na'am.
Kafin a kawo wainan ya tafi.
Ya tafi. Allahu akbar.
Suka ci waina.
Shikenan duniya kenan fa. Ya aika a siyo masa abinci mai rai da motsi, kan a kawo ya tafi. Yabna Adam, ya kai ɗan Adam, alqabru yunadika kulla yaumin, kabari yana kiranka kullum, yana gaya maka, ya kai wanda ka manta da shi, yana nan fa yana nan yana jiranka. Ya kai wanda ka rafkana, ka faɗaka, za ka dawo cikina, za ka zo zuwa gare ni ka tarar da aikin ka da ka aikata. Wai ɗan uwa, in ba za ka ji tsoron Allah ba, shi baka ganinsa, baka firgici da inda za a sa ka. Dukkaninmu nan da mai sauraronmu da mai kallonmu, ba wanda bai taɓa zuwa ya ga kabari ya raka wani ya taimaka an sa shi ba, kuma shi ma za shi. In Allah baka gan shi ba, baka ga kabari ba. Wa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu. Wai idan ka raka wani zuwa kabari, ka tabbata ka sani kai ma bayan shi za a ɗauke ka a kai ka. Wa iyazu billah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yawaita cewa aksiru dhikra hadimul ladhat, ku yawaita tuna mai yanke jin daɗi, yani al-maut, yana nufin mutuwa, ku yawaita tuna ta wallahi. Saboda haka za ta zo musu bagtatan wa hum la yash'urun. Yanda azaba za ta zo wa kafiran Qurayshawa ba su yi afke ba, ba su yi aune ba, haka mutuwa za ta zo maka. Kada ka ce kai annabi ya roƙa, ba za a yi muku girgizan ƙasa ba, ba za a hallakar da ku ba, ba za a turo iska ta ɗaibe ku ba. To mutuwa za ta zo maka bagtatan, ba kai aune ba, ba kai shiri ba. Fa yaqulu hal nahnu munzarun.
Sai su rinka cewa wai ba za a ɗan jinkirta mana ba. Kafirai, har mai imanin shi ma da zai iya faɗi zai ce da ba za a jira shi ba. La'asaddaqa wa akun minas salihin. Mutumin ƙwarai fa, mumini ne, bayan za a ɗauki ransa zai ce wai ba za a ɗan jinkirta min in yi sadaka ba sai a cire ran. Malamai suka ce me yasa bai ce yi sallah ba? Me yasa bai ce a jinkirta masa yi azumi ba? Me yasa bai ce a jinkirta masa yi kaza ba? Sai ya ce la'asaddaqa, in ɗan yi sadaka in zamo cikin mutanen ƙwarai. Malamai suka ce domin a wannan lokacin ya ga ba abin da ke iya sanya masa taushi wurin fidda ran kamar sadaka. Ba abin da ke kawo maka sauƙi wurin mutuwa kamar sadaka. Ita ke sanya fitar ranka ya fita cikin annashiɓati nashɗa. Sadaka kana so ka cir. Annabi da kanshi ya ce inna lil mauti la sakarat. Wallahi mutuwa na da ɗaci, na da wahala. Annabi fa wanda Allah da ya aiko mala'ikan mutuwa ce masa yayi ka tausasa wa bawa na fiye da yadda baka yi wa wani ba, ba za ka yi wa wani ba. Baka yi wa wani ba, ba za ka yi wa wani ba. Haka aka ɗauki annabi, amma shi da kanshi ke gaya wa sahabbai ku shirya, inna lil mauti la sakarat. Mutuwa na da ɗaci, na da maye, na da zafi fiye da duk wani abin da ka sani an taɓa maka shi na zafi da ya taɓa fatan jikinka, to mutuwa ya fi shi. Duk wani abu da ka sani, an taɓa maka tiyata, an taɓa yanka ka, me aka taɓa maka yanzu wanda zaka tuna da wayanka kaciya da zafi, to ka ninka shi, ka ninka shi, ka ninka shi ɗacin fitar rai. Ina ga mutumin banza, kafiri, munafiki, mujrimi, mazinaci, mai saɓan Allah, ina ga shi? Shine mene? Wal fariqati farqa wan nazi'ati naz'a. Wanda rai za a fuzge shi a sa makata ana fuzgar ran, wa iyazu billahi. Wallahi mu yawaita mu koma ga Allah, mu tuna mutuwa, ma haɗuwa da shi. Fa yaqulu hal nahnu munzarun, kafirai za su ce ba za a jira su ba. Mun faɗi cikin karatun mai Annabi Musa da mala'ikan mutuwa ya zo ya ce a ɗan jira shi mana. Mala'ikan mutuwa ya koma ya ce wa Allah, Musa annabinka Musa bai son mutuwa, ya ce a jinkirta masa. Hadisin na nan cikin Sahih Bukhari. Allah ya ce ka je ka gaya wa Musa ya taɓa jikin shanuwa, iya gashin da ya taɓa iya shekarun za a ƙara masa. Ya sa hannunsa kamar kai ne jikin tunkiya, a ce ka shafi jikinta, iya gashinta irga iya shekarun da za a ƙara maka. Annabi Musa ya taɓa, aka ninka su. Bayan shekarun sun zo sun kai, mala'ika ya dawo, Musa ya ce kai ban shirya ba. Mala'ikan mutuwa ya ce ni fa Allah ya ce in ɗauko ka. Annabi Musa ya ce na ce ma ban shirya ba. Mala'ikan mutuwa ya ce ni dai Allah ya ce in ɗauko ka. Annabi Musa ya mari mala'ikan mutuwa sai da idan shi ya zube. Eh, ƙarfi gare shi. Annabawa Allah yana ba su ƙarfin mutum 40. Ba ga ƙarfin shi ba ma, shi kaɗai ya ɗiban ma matan nan fasa ƙalahu ma thumma tawalla ila zil fa qala rabbi inni bima anzalta ilayya min khairi faqir. Shi kaɗai ya buɗe wannan rijiya da mutum 40, mutum 10 ke jan guga kuma ya mari mala'ikan mutuwa. Daga nan ne Allah ya ɗauke ganin mala'ikan mutuwa. Da ido da ido mala'ikan mutuwa ke zo wa mutane. Da sanda zai zo min zai zo maka ido da ido. Ana ganin shi zai tsallako ya taho wurin Honorable Tati ya ce ana ganin shi zai taho. Wallahi in zai taho gurin ka ido da ido. Ya kenan ya biyo ta kasuwa. Wa sakata an ashiya rahmatan lakum gairu nisyan. Allah ya ɗauke wasu abu ya bassu ya sa aka manta da su. Rahama gare mu ba mantawa ba. Yanzu mala'ika ya biyo ta gidanku zai shiga ɗaki, tun kan ya iso duk gidan an sumi. Wallahi ta anguwar da ya biyo kawai ya wuto kafin ya isa inda za shi, duk anguwan gaba ɗaya wani ma ba shi za a ɗauka ba ya faɗi.
Saboda tsoron mutuwa. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke siffa da surar mala'ikan mutuwa, ya zamo ba a ganin shi, ya zamo aka daina ganin shi. Sai Allah ya ɗauke siffarsa, ya ɗauke surar. Wa zai gan shi? Sai wanda shi zai ɗauka. Duk wanda suka yi ido bi da mala'ikan mutuwa, to tashi ta zo ƙarshe. Duk ran da kuka haɗa ido da shi, shikenan. Eh, kai baka kai wa annabawa ba, ba za a jinkirta ma ba. Annabi Musa an ƙara masa. Eh, sai dai kai ma akwai abubuwan da in kana yin su za a ƙara maka. Annabi ya ce man ahabba an yunsa lahu fi ajalihi wa yubsata lahu fi rizqihi, me aikata me? Falyasil rahimahu. Wa yake so a ƙara mai shekarunsa kai ya mutu da wuri? Wa yake so a nan? Kabiru yana so na kana ɗaga ni. A ƙara ma adadin shekarun da ka ɗauko. Wa yubsata lahu fi rizqihi, a ƙara ma arzikinka. In Allah ya rubuto zaka kashe biliyan 100 ne, a ƙara su zama biliyan 1000, ba haɗa ka da aiki ba. Yanzu sai ka nemi biliyan 1000 malam kada kwadago. To wanda yake son haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyasil rahimahu, ya rinka sada zumunta. Za a ƙara masa ajalinsa kuma za a ƙara masa arzikinsa. Wasu malamai suka ce hissi ake nufi ba ma'anawi ba. Ma'ana idan shekara 65, 70, 80 Allah ya rubuta a lauhil mahfuz a cikin mahaifiyarka, wa yuktaba lahu ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idun ɗin nan, an rubuta zaka shekara 80. Wasu malamai suka ce ba wai za a ƙara ka tashi daga 80 ɗin ka koma 100 ko 120 ba ne, a'a, aikin da za ka yi na shekara 80 sai a ninka su ya zamo ka yi aikin ɗan shekara 200 a shekara 80 ka mutu. Sai gobe kiyama ɗan shekara 200 ko 120 ya zo da aikin shi, sai a ga kai ɗan shekara 80 ka rasu, kai ma ka zo da irin aikin shi. Sai ce ya kai baka shekara 120 kana sallah ba, iyakacin ka shekara 60 kai kana sallah, ya ka kamo ni alada? Sai ka gaya masa ai sada zumunta da nake shi yasa Allah ya ninka min ayyuka na ya zamo kaman aikin ka ɗan shekara 120. Wasu malamai suka ce a'a, hadisin yana nan ala zahiri, wallahi za a canza maka. Addu'a tana canza kaddara. Ka aro an ka ɗauko shekara 80 amma sada zumunci da kake sai Allah ya ƙara maka. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Shekara 80 za ka sai a ƙara maka 120. Ka ci gaba da sada zumunta. Eh, shine malamai suka ce wayar tarho ba sada zumunta ba ne, kafa, kamar yadda iyaye ke faɗi. Eh, zumunci a kafa yake ko? Haka yake, zumunci a kafa yake. Wani kullum duk saje daga waya, kuna lafiya, to na kira injini. A'a, eh, wannan gaisuwa kai ba sada zumunci ba, sunan shi gaisuwa. Sada zumunci wanda zaka cika wancan ladan a ƙara ma ajalinka, a ƙara wa dukiyarka, to shine ka buga mota, ka hau mota, eh, ka je. To amma yanzu din sai a ce da ka zo ƙwara ka aiko kuɗin motan da zaka kashe, ƙwara ka aiko wallahi. Eh, wai ƙwara ka aiko. Saboda haka mu sani a mutum lokacin da ya zo gargara, ya zo mutuwa, sai ya rinka roƙon a jinkirta masa. To me yake kawo haka? Me yake kawo tsoron mutuwa? Me yasa duk muke tsoron mu mutu? Malamai suka ce abu biyu ne kacal ke sa tsoron mutuwa. Duk wanda kaga yana tsoron mutuwan nan, to in ka bincika abu biyun nan sun tabbata a gare shi. Abu na farko, shi kanshi ya tabbatar bai cika ayyukansa zuwa ga ubangijinsa. Abin da aka sa shi ya aikata na aikin alkhairi, hudda shi tsakanin shi da mahaliccinsa akwai na ƙasu. Eh, kaman kai ne a ce yanzu kana da appointment da gwamna rana kaza, ba ka son ranar ta zo? Ina wani ya ƙosa ta zo, ya ƙosa ta zo, saboda me? Ya san ya shirya kayan da zai je ya gani ma in bai da sabo maza zai sa tela a yi masa, ya ce babbar riga za a mai tela, ka fayita ka kafa, saboda zan fita ganin gwamnati fa. Ya shirya ya ƙosa ranar ta zo, saboda me? Ya tattali abin da zai ga wannan ya tattauna da shi. To kai ma da ka shirya ka tabbatar ayyukan alkhairi, salloli na farilla na nafilfili, kyautata ayyukan alkhairi, da ka san ka yi su yanda ya kamata, ba za ka yi shakkan ka haɗu da Ubangijinka ba.
Sai abu na biyu, malamai suka ce shine baka tura abin da zaka haɗu da shi can ba, baka tura ba. Inda ka kai ajiya wajen zaka ƙosa ka je ka kwasa, adashe kake yi, kai ne kwasa na kaza, baka jin ƙyashin ranar zubi, musamman wannan watan kai ne zaka kwasa. In watan ya zo da ƙarfin gwiwa za ka yi zubi, tun kan ranar zubin za ka kira uban adashen ka ce mai ganawa zubin, don ka san me kai za a yi wa kwasa. In ka san ka tura ayyukan alkhairi, ƙosawa za ka yi kaji. Shi yasa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, shi da aka aiko mala'ika Jibrilu da zai taho ɗaukan shi, Allah ce masa idan ka je ka tambaye shi. Annabi kaɗai duk cikin halittu shi kaɗai aka yi ma wannan alfarman. Ka tambaye shi in ya shirya ka ɗauka, in bai shirya ba ka ƙyale shi. Annabi kaɗai, ba a yi ma wani ba, ba za a yi ma wani ba. Mala'ika Jibril ya zo ya samu annabi a ɗakin na na Aisha radiyallahu anha, ga Abdurrahman ƙanin Aisha yana zaune na aswaki. Mala'ika Jibril ya zo ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko ni in tambaye ka kafin mala'ikan mutuwa ya zo. Dan mala'ikan mutuwa mun faɗi yanzu kaɗan ko, daga an haɗa ido da shi ba a komawa. To Allah ya aiko mala'ika Jibril ya zo ya tambaye ka kafin mala'ikan mutuwa ya zo, ka shirya kana so ka tafi? Annabi aka yi wa haka shi kaɗai. Shin ka shirya? Annabi ya ce na shirya. Fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, a ɗauke ni in zamo cikin mala'iku na sama, in zamo in haɗu da annabiyina washuhada'i wassalihina wa hasuna ula'ika rafiqa, in haɗu da su. Na shirya Jibrilu, ka gaya ma Allah, ka gaya wa malakul maut, na shirya. Aisha ta ce da Abdurrahman bin Sakhr suka ce mun ga annabi ya ɗaga hannu yana kallon sama. Mala'ika Jibrila har ya wuce annabi na ƙara gaya mai fa, in bai ji da kyau ba a ɗauke ni fa, fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la. Inda ya ce a'a a jira ni a jinkirta ba yanzu ba, za a jinkirta masa, a ƙara masa, a ƙara masa. Shi yasa Busiri yake cewa lam yusawuka fi ulaka wa qad hada sanan minka dunahum wa sana'u laka dhatul ulumi min alimil ghaibi wa min hali adamil asma'u lam tadhal fi dama'iril kauni tuktaru laka al ummahatu wal aba'u. Kai ya rasulullah, kai irinka babu irinka. Eh, kai haskenka ya kange annabawa, wane su? Abinda aka yi maka ba wanda aka yi wa irin shi, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu zamo masu aikata ayyukan ƙwarai wanda ba sai mutuwa ta zo mana mu rinka roƙon a jinkirta mana, mu rinka roƙon a ba mu dama mu yi sadaka, a ba mu dama mu je mu yi aikin alkhairi. A'a, tun yanzu mu yi, tun yanzu ka ribaci lokacin kamala, kai ta sadaka. Kakka zamo cikin wanda sanda mala'ika ya zo zai ce a jinkirta masa ya je ya sadaka. A'a, ita yi duk sanda kai aiki, kai kasuwanci, ka ci riba, ka samu 2,000, 5,000, 10,000, wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Wallahi ku ba talakawa, ku san ma al'umma dukiyan Allah ne wanda ya baku. Min malillahi alladhi atakum, dukiyar Allah ce ya baku ajiya a hannunku, ku ba talakawa. Duk sanda ka ci riba ko ya cire wani abu, yi sadaka da shi, nuna wa Allah ka gode masa, ka gode wannan ni'ima da ya maka, sai ya ƙara maka. Allah muke roƙo ya amfanar da mu abinda muka karanta daidai. Ana nuna min lokaci don muna wucewa, karatun na nauyi, wani baya samu yana shiga ko yana turuwa. Mu rinka ƙoƙari muna kiyayewa kar mu wuce awa ɗaya. Idan akwai tambaya sai mu amsa a gurguje. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi, kurakurai da tuntuɓan harshe da ƙarancin ilimi da sani Allah ya gafarta mana ya ba mu ilimi. Na'am.
Na'am, Allah ya saka malam da alkhairi. Akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko yana cewa assalamu alaikum. Don Allah malam, menene hukuncin wanda ya shigo masallaci ya ga ana sallah sai ya fara yin nashi kawai sallar daban, ko kuma kafin a fara sallah ya zo ya samu limami bai fara sallah ba sai ya yi nashi kawai tashi ya tafiyarsa?
Sai
Mene yayi tashi daban, liman bai fara sallah ba, shi da ya shigo ba fara sallah ba, sai ya tashi kawai tashi ya tafiyarsa. Wani lokaci kuma zai shigo ya samu ana ma sallah, sai koma gefe ya tashi kawai ya gama ya tafiyarsa.
To.
Menene hukuncin yin haka?
To, wa iyazu billahi, mutum ne ya zo masallaci ana sallah, shi ma kuma ya tashi ya kabbara wata tashi sallar daban. Ga ana sallah kuma shi ma yana wata sallah daban. Wannan baya halatta. Hadisi ya tabbata, la salata iza uqimatus sala, babu wata sallah in aka tada sallah ta farilla. Shine malamai ke cewa a sanda ka kabbara kana nafila, liman ya shigo, za a ana tada iqama, ka ajiye nafilan nan ka shiga cikin sahu. Malaman da suka ɗan yi rangwame suka ce matuƙar in ka yi raka'a guda ne sura ɗaya, maza ka yi wannan da wuri ka riski wannan. Wasu malamai kuma suka ce a'a, wannan da kake yi ɗin ko ka tsaya ko baka tsaya ba baka da ladanta. Wannan laɗin nahayi ne kuma nafiyu kamalin ne. Wasu suka ce a'a, nafiyu siha ne, nafiyu kamal. Wasu suka ce a'a, nafiyu siha, bata yi ba ne. In dai liman ya kabbar sallah, kowace sallah kake yi baka da ladanta, sai dai in farilla kake yi, ma'ana farilla azahar kake yi, yanzu ga la'asar, wani uzuri bacci ya sa baka yi azahar ba, yanzu maza ka zo kana yi, sai kuma me aka tada la'asar, to ka tsaya a waje ka yi wannan azahar ɗin naka, kuma ka yi ƙoƙari ka yi ta kafin a fara wannan la'asar. Har in an fara wannan la'asar ka yi ƙoƙari ka idar. Har wasu malamai ke gani in ma ka zo a lokacin za ka yi azahar, ga la'asar kuma an tada ta, ka shiga tare da liman, sai ka yi niyan sallan azahar kuma kana bin liman, domin dai kar wasu su ga ga wani can ya ware ana sallah shi yana tashi. Ka yi sallah tare da liman yana sallan la'asar, kai kuma a niyyarka kana bin liman kana azahar. Idan aka idar da sallan la'asar, kai a niyyanka azahar kai, sai ka taso ka yi la'asar ɗinka, ya halatta. So saboda haka babu sallah, mutum bai da sallah da ladanta in ji wasu malamai, koko ga falalanta, koko kwata-kwata ma ba a rubuta masa ita ba. Idan liman na sallah shi ya zo yana tashi, kowace irin sallah yake yi, in dai ba ta farilla ba ce, nafila ba shi da ita. Sa'an nan in wannan sallah ta lokacin ce shi sauri yake yi, bari ya yi tashi ya yi ya wuce, liman bai zo ba, shi ma ba shi da sallah. Ba shi da sallah mutumin da ya zo ya yi sallah, gashi za a tada sallah ta wannan lokacin, amma ya yi sauri ya yi tashi, ana tada wannan sallah shi ya idar da tashi ya fite wuce, ba shi da sallah. Idan haka yake ji, ya tsaya a gida ne, kai ya zo masallaci. Kada ya zo masallaci ya raba kan mutane, ya kawo muna sabon abu a masallaci. Ga liman na sallah, shi ma yana sallah ta wannan lokacin ta wacce liman ke yi, shi ma yana tashi shi kaɗai, da niyan cewa limamin ya yi lati, koko da niyan cewa shi yana sauri yana da uzuri. Shi sa annabi yi wa Ma'azu faɗa, in ka zo sallah kar ka tsawaita, a ciki akwai mai uzuri, akwai matafiyi, akwai tsoho mai rauni, akwai ƙananan yara. Ka yi sallah taƙaitacciya, babu tsawo kuma babu gajartawa. Amma in kai kaɗai za ka yi wa kanka sallah, ka tsawaita yadda kake so. Saboda haka baya halatta wa mutum ya zo ya sallah kawai ya wuce, ya ce shi ya yi sallarsa yanzu a masallaci su yi sallah, ba shi da sallah. Wallahu ta'ala a'la wa a'la. Na'am. Na'am.
Na'am. Mai tambaya na gaba yana cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Malam, menene hukuncin macen da take bin yar uwarta mace?
Eh?
Ma'ana ƴan lesbian.
Mutumin da?
Macen da take bin yar uwarta mace.
Na'am.
Domin ya ja yin karatu akan mutanen Annabi Lut.
To, mai tambaya na tambaya hukuncin mace da take hudda da ƴar uwarta mace, ma'ana lesbians.
So a malaman fikihu sun yi saɓani game da hukuncin mata masu bin junansu. Wasu suka ce, kaman mazhabar Shafi'iyya, suka ce za a yi musu hukunci da ɗan luwaɗi ne. Namiji na bin namiji, Allah ya kawo hukuncinsa a Ƙur'ani, ya faɗi, annabi ya faɗi hukuncinsa a hadisi cewa a kashe mai yi da mai yi, za a yi masa hukuncin haka ne. Suka yi ƙiyasin su da 'yan lesbian, suka ce su ma yanda za a yi musu hukunci a hau gidan sama ko tsauni a jefo su a kashe su, haka za a yi wa 'yan lesbians. Idan aka kama su a hau da su sama a faɗo da su a kashe su. Amma mazhaban mu ta Malikiyya ta Afirka su kuma suka ce a'a, babu hadisi ƙarara da ya faɗi hukuncin lesbians. Malikiya suka ce ta'aziri za a yi musu, alƙali, shugaba, limamin unguwa, duk hukuncin da ya zartar musu ya zartu. In ya ce a kawo su gaban jama'a a musu bulala 10 yayi, in ya ce a yi musu bulala 40 yayi, in ya ce a yawo da su a gari a tozarta su yayi. Su Malikiya suka ce wannan ta'aziri liman ko alƙali zai musu. Suka ce babu nassi tabbatacce a kai, saboda haka liman ko alƙali ya hukunta su hukunci wanda ya dace da su. Saboda haka mace ta bi mace ‘yar uwarta alfasha ne, munkari ne, haramun ne, baya halatta. In kuma an kama irin su, a kama su a kai wa alƙali, lalle alƙalai na hukunta irin su, wasu har gidan gyara hali ake kai su, kuma ya kamata a yi haka domin suna ɓata mata, suna kuma kaɗar da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana kai mata har suna ganin cewa wai har ƙwara mace ta nemi mace ‘yar uwarta, ta bar sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ta bar aikin lada, ta bar bin karantarwan Annabi da sahabbai. A'a, mace ‘yar uwarta ta fi gamsar da ita fiye da ɗa namiji, wa iyazu billah. To ƙwarai da gaske malamai da alƙalai ya kamata idan hukunci ya zo gaban su irin wa'annan su yi hukunci mai tsauri, hukunci mai girma, ta yanda za a tauna aya dan tsakuwa, a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Kwarai da gaske a mazhabin Malikiya ta'aziri ake wa masu bin mata ƴan uwansu mata, kuma a yi musu hukunci wanda ya dace. Amma a shari'a haramun ne, baya halatta, baya halatta mace ta wato kusanci mace ƴar uwarta. Shi yasa ko da mace ƴar uwarki baya halatta ta gane miki daga gwiwarki zuwa cibiyarki, baya halatta mace ƴar uwarki in ba ga lalura ba wurin haihuwa ce miki ungozoma. Yanda namiji muharram wanda yake muharraminki zai gani a jikinki, haka mace ƴar uwarki haramun ne ta gani a jikinki. Kaman ƙaninki, ƙaninki baya halatta ya ga gaɓoɓin jikinki sai abin daga gwiwanki zuwa ƙasa, daga hannayenki. To haka mace ƴar uwarki iya nan ya kamata ta gani a jikinki. Amma da yawa mataye yanzu ba su san haka ba, wasu sun sani sun jahilci haka, kuma gani suke ai mace ce ƴar uwata, da ɗaurin ƙirji tana gaban ƴar uwarta, wata ma a gaban mace ƴar uwarta za ta sanya kaya, ai mace ce ƴar uwarta, menene, ai abin da nake da shi shi take da shi, wa iyazu billah. To haramun ne, haramun ne mace ƴar uwarki ta ga al'aurarki, ta ga abin da yayi ƙasa daga gwiwanki zuwa cibiyarki, haramun ne. Sa'annan mace wacce ba musulma ba, ita kuma haramun ne ta ga jikinki, kaman haramun yanda ajnabi, yanda mutumin da akwai aure tsakaninki bai halatta ya ga komai a jikinki sai ina tafin hannunki da fuskarki. To haka wacce ba musulma ba iya nan ya kamata ta gani a jikinki. Mu kiyaye wannan, don da yawa akwai ƴan uwanmu, ƙannenmu, matayenmu, sai kaga sun je gurin kitso, sun je gurin dryer, wurin waɗanda ba musulmai ba, kuma sun cire ɗan kwali sun ba su kai. Haramun ne wacce ba musulma ba ta ga gashinki, yanda haramun ne namiji wanda ba mijinki ba ya ga gashinki, haramcin daidai yake mace wacce mace ce amma ba musulma ba ta ga gashinki. Saboda haka mu kiyaye wannan. Da yawa mata gani take ai mace ce ƴar uwata, da meye dan ta ga kaza, wa iyazu billahi. Za a rubuta miki zunubi, kuma Allah zai kama ki, kuma Allah zai hukunta ki akan haka. Saboda haka mata mu kiyaye, mu kare kanmu, mu daina ballagazar da kanmu. Shi ke kawo wannan fitina, rashin killace jikinki da ba kya yi, har wata ta ga jikinki wai tana sha'awa, mace yar uwarki. Wannan fitina har ina? Allah muke roƙo da ya tsare mu, ya kare mu, ya kuma Kawar mana da wa'innan fitintunu da suke yawo a al'umma.
Amin ya Allah. Mai tambaya na gaba yana cewa assalamu alaikum. Malam, akwai wasu idan za su yi sallar nafila bayan sun karanta Fatiha da sura kafin su yi ruku'i sai su karanta ya alimul gaibi wa shahada ko kuma su karanta ya Rahman kafa 100 ko makamancin haka. To malam, yaya ingancin yin haka?
To, wasu in suna sallah ko nafila ko farilla bayan sun karanta Fatiha da sura sai su karanta wasu tasbihai, ya alimal ghaibi wash shahada, ya dhil jalali wal ikram, ko wasu addu'o'i kafa 100 ko sama da haka. Wannan bai halatta ba. Baya halatta wa mutum a sallah na farilla ko a nafila bayan Fatiha da sura ya karanta wasu addu'o'i. Ba a samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ko daga magabata na ƙwarai. Sallar da ake wa tasbihai ita ce ake kira salatu tasbihi, ita ce ake wa haka. Ita ake ma tasbihi in an ɗago ruku'u, in an tafi sujada, a kowane gaba nata akwai tasbihi adadin da ake yi. Amma banda ita ba wata sallah da ya inganta Annabi ko sahabbai ko magabata na ƙwarai bayan Fatiha da sura suna karanta wasu wurdi ko wasu addu'o'i kafa 100 ko kafa kaza ko adadi wani makamancin haka. Wannan bai kamata ba kuma bai halatta ba. Wallahu a'lam.
Mai tambaya na gaba yana cewa assalamu alaikum. Malam, menene bambanci tsakanin sallar tarawihi da sallar tahajjud?
To mai tambaya na tambayan bambancin sallar tarawihi da tahajjud. Wannan mun sha bayani akan haka. Sallar tarawihi ita ce sallar tahajjud, sallar tahajjud ita ce sallar tarawihi. Dukkansu ana kiransu salatul layli, sallar dare. Dukkansu. Mutum na da dama ya yi sallar tarawihi kuma ya biyinta ya yi tahajjud, duk babu laifi, ya halatta. Ko mutum ya ce ɗaya zai yi sallar tarawihi kawai zai yi da daddare, karatun Qur'ani zai ta yi, ya halatta. Ko ya ce ba zai yi tarawihi ba, zai bari sai da tahajjud sai ya yi, duk ya halatta. In mutum ya haɗa duka biyu yana da lafiya yana neman lada, musamman a goman ƙarshe yanzu da muke ciki, ya tattara ya hana idon shi bacci ya zage damtse, wannan babu komai, duk aikin alkhairi ne, ya halatta.
Shikenan.
Akwai lokaci? Na'am.
Game da kuli,
Na'am.
idan aka samu har lokacin da ya kai ga za a shi namiji yana da damar ya faɗi abin da ya ninninka abin da ya kashe game da.
Ɗan uwa na tambaya game da kul'i. Menene kul'i? Kul'i shine mutum yana zaune da matarsa, ita ta ce ta gaji da zama. Mun san saki a hannun namiji yake ba a hannun mata ba. To addini bai hana wa mace ita ma in ta ga ba ta son mijin ba yanzu tana so a rabu ta yi, shi ake kira kul'i. Sai ta ce wa mijinta, abin da ka kashe a wajen aure na zan biya ka, ka sawwake min. Sai ya ce ya yarda. Abin da ya kashe wajen aurenta tana ɗauka ta bashi, yana ansa, ba sai ya ce na sake ki ba kawai. A nan take auren ya rabu. Tana ansa ta yarda da abin, ya yarda da abin da ta bashi a madadin su rabu, ta yana amsa shi kenan aure ya rabu. To shin tambayan da ɗan uwa ke yi, shin zai lissafa duk abin da ya kashe? A'a, abin da ya bayar na sadaki. Wasu malamai suka ce a'a, abin da zai kashe yanzu na sadakin auren wata. Abin da zai kashe yanzu na sadakin auren wata, tunda ke yanzu ba kya yi da ni, kin ga na faɗa kwata, kin ga za ki tafi, a'a, to ba na abin da zan nemi wata. Amma abin da ya fi shine abin da ya bata. Duk da wasu malamai suka ce ai kima za a kalla, lokacin da ya aure ta shekara 20 da 30 da ya wuce, 5,000, 3,000 aka yi sadaki, lokacin na da kima. Yanzu in 50,000 ma ta bashi ba zai yi mai aure ba. To yanzu za a yi kiman yanzu ne, ba za a kalli wancan baya abin da ta bashi ba, za a kimanta yanzu nawa ake aure. Karanci yanzu mun sani duka 100,000, 110, 150 ko? To sai ta ɗau wannan kima na yanzu yanda ake sadaki sai ta bashi. Amma shi kuma ba zai ce sai ya tunano tun zuwa taɗi abin da ya kashe, wayoyin da ya sai mata, ƙannanta ma in ya zo da yake ɗan sinnawa duk sai ya lissa. A'a, wannan ba haƙƙin shi ba ne, ba haƙƙin ta ba ne. Ta biya abin da zai iya masa aure yanzu ya yarda da shi, shikenan.
Shi ma in ya cika, alƙali na da dama ya ce a'a, ya rage. Ita ma in ta ƙoro, alƙali na da dama ya ce ke ma ki ƙara. A san da ya amsa shi kenan kuma saki ya afku tsakaninsu, baya buƙatar ya ce na sake ki, yana amsa saki ya afku. Daga baya kuma in ta ga ya samu kuɗi ta ci gaba da mai text, ya halatta ya zo ya aure ta. Eh, ba maida ta zai yi ba, sabon aure. Dama ya faɗa kwata ne, ya yi kwangila, kuɗin shi ya makale, ya saba ci kaji da ci da sauransu, yanzu ta ga babu sai ta ce a rabu. Ana sakin kuma kuɗin nashi suka fito, aka sakan mai kuɗi, sai ta ci gaba da mai text, haba baban wani, haba, shi kuma ya ga to yanzu ba komai, to ya halatta ya kuma zuwa ya biya sadaki ya aure ta. Eh ko? Amma malam Mudarsu ya ce a ba shi ba, ban da shi. Na'am. Lokaci yayi. To Allah ya kai mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.